حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Za mu tashi alqita'atu fil kitaba. Wannan nukɗa za ta yi bayani akan wani salon iya biyan kuɗin fansar kai. Wa'annan ire-iren bayanai shari'a tana zowa da su ne saboda ta nuna irin yadda ta yalwaci rayuwar mutane gaba ɗaya, kuma babu wata kwana ko lungu na rayuwar ɗan adam face shari'a ta je can, ta karanci can, ta baiwa can hukuncin da ya dace da can. Ana magana ne ta kamar yadda jiya na tunatar da mu, mai bawa shari'a tana ƙoƙarin nuna cewa shi ɗin nan shi ne fa mai bawa, kuma bawan nan an riga an fahimci abin da ya sa ba a ce ya kama gabansa ba, saboda wasu kuɗaɗe ne da ɗan adam yake ganin ya mallaka. Saboda haka kuma kamar yadda aka sani, idan mu'amala ta haɗa ka da ɗan adam, kuɗi ya gitta, to sai ka bi a hankali. In ba haka ba, yanzu nan aji kurana. Yana daga abin da yake tabbatar da wannan irin waɗannan matakan da shari'a take shiryawa domin ta zauna lafiya da masu bayi, su ma bayin su samu 'yanci na haƙiƙa. Idan kana da bawa, karatun da muka yi jiya, zai iya neman ka faɗi abin da kake so ya kawo maka, ka ba shi takarda ta cewa ya zama ɗa. Wannan a iya yin haka. Kuma balo-balo shari'a ta nuna cewa ba fa lalle ilalla ba ne. A'a, wannan bawa nema za ka yi. Idan ka nema aka yadda, shi kenan sai ka samu abin da kake so. Amma idan ka nema ba a yadda ba, to ba wanda zai tilasta shi mai bawa ya rubuta wa bawansa mukataba. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna abin da nake ta ƙoƙarin tunatar da mu cewa musulunci baya son bauta, kuma musulunci ya tsara hanyar da idan bawa ya zama ɗa, to babu fifa iya koma baya, ma'ana abun ba zai lalace ba ya sake dawowa ruwa. Saboda haka kake ganin ake tabin wannan tsarin na wato biya kaza ka zama ɗa. To karatun jiya, idan ya biya kuɗin nan ficika ta rage, to fa bai zama ɗa ba, yana nan a matsayin bawa. Kuma idan misalin shi bawa da aka rubuta masa ya ba da miliyan 1, amma a kowane wata ya kawo kaza har ya gama biya, ko kuma aka eban masa shekaru sai ya gaza, shari'a ta ce idan dai har ya gaza ya yi saranda, to ya riga ya koma ruwa. Amma a nan shari'a ta yi wani bayani da na tunatar da mu jiya, cewa da bayi za su yi group su ce da mai ubangijinsu ya rubuta musu fansa, ubangijin ya rubuta musu fansa, ku je ku kawo min kaza daga nan zuwa lokaci kaza, ko kuma ku kawo min kaza. To a cikin wannan group ɗin idan wani ya gajiya, aka ce to kada danginsa su bari ya yi saranda.
Lalle su gaya za a yi a taimaka masa, a bashi wani aiki wanda zai iya yi domin a samu a fita gaba gaba ɗaya. Aka ce kai dama misali ɗayansu zai zama ya samu wasu kuɗi ba zato, kawai ya samu kuɗi, kuɗin nan sai ya zama za su iya biyan duk abin da ake nema. Aka ce to a ɗauki kuɗin nasa a biya wa kowa, daga baya a warware. Kaga wannan yana nuna cewa musulunci baya son bauta, amma musulunci idan zai yi gyara baya gyaran wasa, gyara yake tsayawa ya yi sosai yadda cutar ba za ta sake tsurowa ba. Yawwa, to alqita'atu fil kitaba, kai ne ka ce da bawanka je ka kawo man miliyan 1 ka zama ɗa. Ka ce to mai gida godiya nake. Ana nan kwana ɗaya biyu, sai kai mai gida Ubangiji sai buƙata ta kama ka, sai ka kira bawan nan na ka ce albarka ka ya ce mai gida, ya ce kaga je kawo man 500,000 ka zama ɗa. In dai ka kawo man 500,000 yanzu to ka zama ɗa. To wannan shine alqita'atu fil kitabati, a gabatar da wani kuɗi saboda bukatan mai gida na gaggawa ya yafa ragowa, to wannan ya inganta. حدثني مالك أنه بلغه أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقاطع مكاتبيها بالذهب والورق. حدثني مالك يتي إمام المذهب يا زنتدني أنه بلغه يتي لاباري يا إسو مسا أن أم سلمة تشوى أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ما تم الله tsira da musu tabbata gare shi, kana ta kasance tuqati'u mukatabiha, ta kasance tana neman waɗanda ta ɗaura masu fansa su biya, to su ba ta wani abu bizahabi walwarki, da azurfa ko zinariya. Ta ne masu wannan. Abin da ya sa imami ya soma da wannan maganar, saboda wasu malamai suna ganin cewa ai ba a yi da kuɗi ba, sai dai a yi da me? Da kaya. Sai dai a yi da kaya. Wasu kuma malaman suna ganin to wannan idan aka ce haka to ai kamar an karɓi bashi na kusa akan bashi na nesa. Ina bin ka kaza, amma in ka ban kaza to shi kenan. To ai kaga wannan bai halitta ba, bai halitta ba a tsari na musulunci. Abinda musulunci ya sani, in ma dai a yafa bashi, in ma kuma a jinkirta wa mutum. Yawwa, wannan shine aka sani. To amma la'allallah wa'inda suke magana akan wannan nukudar ba su fahimci wani abu ba. Abinda ba a fahimta ba shine musulunci a nan yana ƙoƙarin nuna wa mai bawa wannan property ne naka, ma'ana kayanka ne. Idan ka ce ficika zai biya, to fa shikenan, tunda kai ake sa a gansar. Idan ka ce miliyan kaza, ka ce a gabatar maka da kaza, wannan damar ka ce. Saboda haka babu mahaɗi tsakanin wannan maganar da waccan maganar. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا في المكاتب يكون بين الشريكين، فإنه لا يجوز لأحدهما أن يقاطعه على حصته إلا بإذن شريكه، وذلك أن العبد وماله بينهما، فلا يجوز لأحدهما أن يأخذ شيئا من ماله إلا بإذن شريكه.
إلا بإذن شريكه ولو قاطعه أحدهما دون صاحبه ثم حاز ذلك ثم مات المكاتب وله مال أو عجز لم يكن لمن قاطعه شيء من ماله ولم يكن له أن يرد ما قاطعه عليه ويرجع حقه في رقبته. ولكن من قاطع مكاتبا بإذن شريكه ثم عجز المكاتب، فإن أحب الذي قاطعه أن يرد الذي أخذ منه من القطاعة ويكون على نصيبه من رقبة المكاتب كان ذلك له. وإن مات المكاتب وترك مالا استوفى الذي بقيت له الكتابة، هكذا حقه الذي بقي له على المكاتب من ماله، ثم كان الذي بقي من مال المكاتب بين الذي قاطعه وبين شريكه على قدر حصصهما في المكاتبة. وإن كان أحدهما yana fada tsawo, a yana da tsawo hadisin yawa. Qala Malikun, yace imamul mazhab ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da aka haɗu a kansa, ma'ana malaman garinmu suka haɗu a kansa, fil mukatabati, a cikin ɗaurawa mutum fansa, wato bawa, aha, fil mukatabi, akan hukuncin wanda aka ɗaura masa fansa, ya kunu baina sharikaini, amma yana tsakanin mutum biyu ne, ma'ana bawan mutum biyu ne. Ya zaki tana yi waje? To ya aka yi dan gidan liman ne ya taba ta? Cewa ya taba ta dan gidan zaki, a dan gidan liman ai yanzu ya tashi daga dan gidan zakiru. Zai ka gyara zakiru.
Wacce tana yi kamar
Na?
Ita gefe tana yi.
Ta ina?
Ɓangaren can.
Eh, ɓangaren can ne baka taba ba zakiru.
Wannan ne.
To ta yi zakiri ya ce ta waje ba ta yi. To na'am. A ƙala Malikun, imamul mazhab ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da aka haɗu al'amrul mujtama'u alaihi indana. Zakir wayya Alhaji Hassan ne da yake dariya. Na'am. Al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da aka haɗu a kansa a wajenmu, ma'ana malaman garinmu suka haɗu a kansa, fil mukatabi, akan bawan da aka ɗaura masa fansa, ya kunu baina sharikai ne, amma yana tsakanin mutum biyu, shi wannan bawan na mutum biyu ne. Fa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, la yajuzu li ahadihima an yuqati'ahu, ɗayansu baya halitta ya ce wane ba ni kaza a yanzu, ala hissati, a bisa wato rabansa, illa bi izinin shariki, sai da izinin sharikihi, wato abokin mu'amalarsa. A nan wato imma ya nemi a gaggauta masa abin, imma ya ce a ba da kaza yanzu an kyantu, to duk ba zai wannan ba, illa bi izni a shariki, sai da izinin abokin mu'amalarsa. Wa zalika, ya ce wannan annal abda, bawa, wa malahu, da dukiyarsa, bainahuma, ai tsakanin suke, nasu ne su su biyu, ba na mutum ɗaya ba ne. Fala yajuzu li ahadihima, baya halitta ga ɗayansu, an ya akhudha shay'an, ya ɗauki wani abu, min malihi, daga kuɗinsa, illa bi izni shariki, sai da izinin shi abokin mu'amalar. Ma'ana baya halitta ka ce da bawan albarka Mun yi cewa sai ƙarshen wata za ka kawo man kuɗinka. To a gaskiya yanzu ina da matsananciyar buƙata, je ka kawo man, duk da yake wata yau kwana 15 misali. Sai da izinin sharikinsa. Walau qata'ahu ahaduhuma, to ɓataccen misali da ɗayansu zai karɓi wato kuɗin, ya yanko wani kuɗin ya karɓa, duna sahibihi, ba da izinin a banda wato shi kadai, ba tare da ɗan uwansa wajen mallaka wannan bawa ba. Sun mahaza zalika, ya karɓi wannan kuɗin suka shiga hannunsa na kadar. Summa matal mukatabu, sannan shi wannan mukatabin wanda aka ɗaura wa fansa sai ya rasu. Wala malun, yana da kuɗi, au ajaza, ko kuma ya gajiya, lam yakun, to a nan bai kasance ba liman qata'ahu shay'un, wanda ya karɓi kuɗin nasa da farko to ba da komai. Ma'ana a nan abu biyu ne. Idan yana da kuɗi, kaga aka biya, aka ɗauki ragowa abin da ake buƙata, kaga ragowa na waye? Na mai shi ne. Ko kuma a ya gajiya, in ya gajiya zai dawo bawa. Kaga dai ɗayan biyu kowane. To shine aka ce shi wannan sharikin ba zai mallaki komai ba. Idan ya dawo bawan baya cikin. Idan kuma misalin yana da kuɗi, to rabon kuɗin ban da shi a ciki. Yawwa. Walam yakun lahu an yarudda ma qatahu, kuma ba za a ce lalle ne sai ya mayar da ma qatahu, abin da ya karɓo ba. Wayar ji'a haqqahu shine ko? A nace shine ko? Wayar ji'a haqqahu, ya a mayar da haƙƙin nasa, ba to ba zai mayar da kuɗin da ya karɓa ba. Fi raqabatihi, wato a wuyayensa. Walakin sai dai man qata mukataban, wanda ma'ana abin da ya karɓa ya karɓa. Yawwa, amma kuma idan ɗayan abu biyu can ya faru, to shi kenan ba yi da ko ɗaya a ciki. Walakin sai dai man qata mukataban, wanda yayi wa mukatabi, wato ya nemi wani abu daga mukatabi a gabatar masa, bi iznin sharikihi, da izinin abokin mu'amalarsa. Wani e kaga na ce da wani muna a kuɗin nan sai lokaci kaza ko, to amma a gaskiya ni yanzu ina da buƙatar kuɗi, saboda haka zan gaya masa ya kawo min kaza, domin bai kamata in yi ban sanar da kai ba, shi yasa nake sanar da kai. To a ce wanne ne? A sun ma'ajazal mukatabu, sannan shi wannan mukatabin ajaza, ya gajiya. Sun ma'ajazal mukatabu, sannan shi wannan mukatabin ya gajiya. Fa in ahabba allazi qata'ahu, to wanda ya karɓi wannan kuɗin a hannunsa idan yana so an yarudda allazi akhadha minhu min al-qata'ati, to ya iya mayar da wannan kuɗin da ya karɓa daga bawa. Tunda dai ta tabbata shi bawan nan ya gajiya, to shi kenan wannan ya iya mayar da ainihin kuɗin da, wato kuɗin da ya bayar, ma'ana kuɗin da ya karɓa ya iya mayar da su. Saboda mi? Saboda ya karɓa da izinin abokin mu'amalarsa. An yarda alladhi akhadha minhu min alqata'ati wa yakunu ala nasibihi, sai zama yana nan kan kujerarsa cewa da shi aka mallaki wannan bawa. Min raqabati almukatabi, daga mallakar shi wannan bawan. Kana zalika lahu, wannan yana da damar da zai yi wannan. Wa in matal mukatabu, idan shi wanda aka saba wa fansa ya rasu, wata raka malan, ya bar wato kuɗi, istawfa alladhi baqiyat lahul kitabatu, Kuɗin suka zama za su iya biyan abin da ake buƙata na ita fansar. Haqqahu allazi baqiya lahu alal mukatabi, wato haƙƙinsa da ya rage alal mukatabi a bisa da wannan na ɗan sauri ko wata raka malan, sai zama shi wannan bawa ya bar dukiya. Istawfal ladhi baqiyat lahu alkitabatu haqqahu, ta zama ta cika, wato za ta iya biyan abin da ake nema a wajensa na me, na ya fanshi kansa. Allazi baqiya lahu alal mukatab, wato abin da ya rage wa shi wanda aka ɗaura wa fansan na kuɗin da suke hannunsa. Eh? Min malihi, daga dukiyarsa ya bayar. Sun makanan lazi baqiya min malil mukatabi, sannan abin da ya rage na kuɗin shi wannan bawan, abin da ya rage na kuɗinsa zai zama bainan lazi qada'ahu, zai zama tsakanin shi mai bawan da mai abokin musharakarsa, wanda ya karɓi kuɗin da farko da kuma abokin mu'amalarsa na da, saboda tun da ya gaya masa. Alaƙadar hissasihima, gwargwadon wato abin da kowannensu yake da shi na kaso a ciki. Fil mukatabata, a cikin wannan wato mukatabar, wato fansar. Wa in kana ahaduhuma, idan ɗayansu ya zamanto su waɗannan mutane biyu da suka mallaki bawa, ɗayan su ya zama qata'ahu, ya nemi shi bawan nan ya bashi, ya gabatar masa da wasu kuɗaɗe. Wata ma saka sahibuhu, abokin mallakarsa ga wannan bawa sai ya ce a'a, ni ban yadda ba, bil kitabatu, wato a cikin wannan fansar. To da aka yi wannan sai aka tafi a haka, wannan ya yadda, wannan bai yadda ba. Sun ma'ajazal mukatabu, sannan shi wanda aka ɗaura wa fansar sai ya gajiya, ya kasa iya biyan kuɗin. Ƙila to sai a ce lillazi qatahu, sai a gaya wanda ya yi muqata'a, ya nemi a gabatar masa da kuɗin na farko, da farko. In shi ta kana da wata dama, in ka ga dama, an tarudda ala sahibika nisfan ladhi akhadta, ka iya mayarwa abokinka, abokin mallakarka abin da ka karɓa. Yawwa, ka dawo masa da wannan, ka zauna akan kujerarka. Wa yakunu al-abdu bainakuma shatrayn, bawan sai zamanto yana tsakaninku kai da shi. Wa in abaita, idan baka son wannan, fa jami'ul abdi alladhi, fa jami'ul abdi, bawan gaba ɗayansa ka riƙe abin da ka karɓa, amma bawan gaba ɗayansa lillazi tamassaka birriqi, na wancan ne wanda bai karɓi kuɗi ba, ya tsaya akan mukatabarsa khalisan tsantsagwaro, ma'ana kai dai baka ciki. Ɗayan biyu ne, ko kai wannan ko ka karɓi wannan. قال مالك في المكاتب يكون بين الرجلين فيقاطعه أحدهما بإذن صاحبه ثم يقضي الذي تمسك. Zakiru ɗan ƙari gyara ta. Yau kaɗan kaɗan, yau kaɗan ya yi kyau. قال مالك في المكاتب يكون بين الرجلين فيقاطعه أحدهما بإذن صاحبه ثم يقتضي الذي تمسك بالرق مثل ما قاطع عليه صاحبه أو أكثر من ذلك ثم يعجز المكاتب. أنا مالك إمام المذهب يتي في المكاتب أتكين مكاتب وأن أكا أورا مثلا فانسا يكون بين الرجلين da zai zama abun mallaka tsakanin mutum biyu, fayuqati'uhu ahaduhuma, sai ɗayansu ya nemi a gabatar masa da wasu kuɗaɗe, bi iznin sahibihi, da iznin abokin mu'amalar tasa, abokin mallakar tasa.
Thumma yaqtadi allazi tamassaka birriqi, sannan shi wannan, thumma yaqtadi allazi tamassaka birrizqi misla ma qata alaihi sahibuhu, shi ma wannan sai ya zo ya karɓi wasu kuɗaɗe a wajensa, au aksara, ko kuma fiye da abin da ma ya kamata a ce zai bashi na rabansa, min zalika, na daga wannan kuɗaɗen. Wannan ya karɓa, wannan ya karɓa. Summa ya ajizul mukatabu, sannan shi wannan mukatabin sai ya zo ya gaza, ma'ana ya kasa iya ci gaba da biyan kuɗaɗen nan. To a cikin irin wannan matsalar, kala Maliku, imamul mazhab ya ce, fa huwa bainahuma, bawan yana nan tsakanin su tunda ya gaziya. Wannan ce magana ta farko. La'annahu inna ma iqtada alladhi lahu alayhi, domin ya karɓi, inna ma iqtada alladhi lahu alayhi, ya karɓi kadai, wannan ya karɓi abin da ke nasa ne. Wa in iqtada aqalla, ma'ana duk wanda ya karɓa da wancan ko wannan, kowanne ya karɓi abinsa ne, ma'ana kuɗinsa ne, bawansa ne yake da kuɗi ya karɓa, sai ni shikenan. Inna ma kawai shi wanda ya karɓa, iqtada alladhi lahu alayhi, kawai ya karɓa abin da dama nasa ne, kaga ba wata magana. Wa in iqtada aqalla mimma akhadha, to idan shi wannan wanda bai karɓa ba, amma iqtada ya karɓi aƙalla, mafi karanci, mimma akhadha alladhi qata'ahu, wato abin da bai kai abin da wanda wancan ya karɓa ba, wato wanda ya ce a bashi kuɗin. To kaga magana ta zama kala biyu kenan. Wancan ya karɓi sama da abin da ya kamata ya karɓa, sai bawa ya gajiya, shi ma wancan ya karɓa. To tunda bawa ya gajiya dai, magana ta farko babu maganar a ci gaba da mukataba, ya zama bawa a tsakaninsu. To sai ne ba wata magana, kawai bawa ne da ubangijinsa ya karɓi kuɗinsa, magana ta wuce. To wannan kuwa sai ya zama akasin wancan ne, sai ya zama ya karɓi kuɗaɗen amma ba da yawa ba, aƙalla ya mafi karanci mimma akhadha allazi qatahu, ƙasa da yadda wancan wanda ya ce a gabatar masa da kuɗin ya karɓa, abin da ya karɓa kenan. To sun ma'ajazal mukatabu, ana nan ana jiran ya kawo ragowa, sai ta tabbata ajaza, ya gajiya, ya gajiya shi wannan mai wanda aka ɗaura fansan. Fa ahabba allazi qata'ahu, sai wanda ya soma cewa a gabatar masa da kuɗi, an ya rudda ala sahibi, ya ce to wane, kaga tunda lamarin da ya zama haka, na san hukuncin nan, zan dawo maka da abin da na karɓa. A ko fa ahabba alladhi qata'ahu, shi wancan da ya karɓi kuɗin sai ya ce da wannan wanda bai karɓa ba ko kuma ya karɓi yan kaɗan, zan dawo maka, an ya rudda ala sahibi, ya mayarwa abokin mallakar tasa, nisfa, rabin ma tafaddala bihi, tafaddalahu bihi, wato abin da ya karɓa. Wa yakunu al-abdu bainahuma nisfaini, sai bawan ya zama tsakaninsu wato kaso biyu, kowa da rabi. Fa zalika lahu, to wannan in yayi haka ya samu ya haka. Wa in aba, idan bai yarda da wannan ba, fa jami'ul abdu, baki ɗayan bawan, lillazi lam yuqati'uhu, yana ga wanda bai karɓi, bai buƙata, bai karɓi kuɗin ba. Wa in mata mukatabu, to yau idan mukatabin ba gajiyawa yayi ba, a'a rasuwa yayi, wata raka malan, sai ya bar dukiya, fa ahabba allazi qata'ahu, sai wancan wanda yayi muqata'a din ne ya karɓi kuɗin nan, sai ya so an ya rudda ala sahibihi, ya mayar wa abokin mallakan nan tasa, nisfa ma tafaddalahu, rabin abin da ya karɓa, tafaddalahu bihi, wa yakunu al-mirasu bainahuma, an bi shi gado su duka. Fa zalika lahu, Wannan ma zai iya yin haka. Wa in kana allazi tamassaka bil kitabi, idan wanda ya ce shi ba zai karɓi komai ba, bawansa bawansa ne. Idan shi qad akhadha misla ma qata alayhi sharikuhu, idan shi ma ya karɓi irin abin da abokin mallakar tasa ya karɓa, au afdala, ko kuma ya karɓa abin da ya fi nasa, kamar waccan magana kenan ta farko. To falmira su gado bai na kuma za a yi shi ne tsakanin su bai kadarin milki ma, gwargwadon abin da kowa ya mallaka a bawa. Li'annahu, domin yadda lamarin da sha'anin yake, inda ma akhadha haqqahu, abin da ya karɓa ɗin nan nasa ne, babu wani kace na ce a kansa. Qala malikun fil mukatabi yakunu bayna ar-rajulaini fayuqati'u ahaduhuma ala nisf haqqihi bi'izni sahibihi, thumma yaqbidu alladhi tamassaka birriqi أقل مما قاطع عليه صاحبه، ثم يعجز المكاتب. قال مالك، إمام المذهب يتي في المكاتب أتشن وند أكا دورا وفنسا يكون بين الرجلين، da ya zama tsakanin mutum biyu, fa yuqati'u ahaduhuma ala nisfi haqqihi, sai ɗayansu ya nemi a gabatar masa wato da wani a cikin haƙƙinsa na kuɗi, bi izni sahibi, amma ya tuntuɓi abokin mu'amalarsa. Thumma yaqbidu allazi tamassaka birriqi, sannan wanda ya bai karɓi kuɗin ba shi ma sai ya karɓi kuɗi, amma aƙalla mimma qata alaihi sahibuhu, bai kai abin da a wancan ya karɓa ba. Thumma ya'jizul mukatabu, kuma kwaram sai shi wannan mukatabi ya ajizu, ya gaza. Qala maliku, Imam al-mazhab ya ce, to idan abin ya zama haka, in ahabba allazi qata al-abda, idan wanda wato ya yanke wa bawa, ya karɓi wannan kuɗin a wajen bawa, yana so an ya rudda ala sahibihi, yana son ya mayar wa abokinsa da nisfa ma tafaddalahu bihi, wato rabin abin da aka bashi ya karɓa. Kana al'abdu, to in ya zama haka shikenan, haka yayi daidai. Kana al'abdu, sai bawa ya zama to bai kuma tsakanin su shatraini, wato wannan yana da rabi, wannan yana da rabi. Fa in aba, idan ya kiya an ya rudda, ya mayar, falillazi tamassaka birriqi hissatu sahibihi, to in ya kiya shi wancan wanda wato ya mallaki bawan ya ƙi ya karɓi komai, to ya shi wannan ya karɓi rabon wancan, ya haɗa biyu. Allazi kana qata alaihi mukataba, wanda ya nemi wancan bawan ya karɓi kuɗin, to shi wannan sai ya haɗa rabansa da na wancan, sai ya riƙe. Ma'ana dai tunda dai bai yadda ba, to bawa ya zama na wannan. Na'am. Qala malikun, Imam al-mazhab ya ce, wa tafsir zalika, ƙarin bayani akan wannan, annal abda bawa yakunu, annal abda bawa ne dai, yakunu baina shatraini, ya zamanto tsakanin wato ɓangarori biyu, fayukatibanihi, sai su ɗaura masa fansa jami'an su su biyu. Suma yuqati ahaduhuma al-mukataba, sai ɗayansu sai ya gaya wannan bawan ya ce ya kawo masa kaza ala nisfi haƙƙi, bisa ga rabin abin da ya kamata ya bashi, bi izni sahibi, amma ya tuntuɓi abokin mu'amalarsa. Wa zalika rubu'u, shi kuma abin da aka karɓa 1 ne bisa 4 min jami'il abdi, daga ainihin wato daren shi wannan bawa. Summa ya'jizul mukatabu, sannan ana tafiya ana tafiya, shi wannan mukatabin sai ya gajiya, ma'ana ya zamanto ba zai iya komai ba. Fa yuqalu lil ladhi qatahu, sai a ce da wanda ya karɓi wannan kuɗin, wato ya karɓi wani abu a wajen shi wannan bawa, In shi ita in ka ga dama, tunda lamari ya rikice ya caɓe, fardud ala sahibika, mayarwa abokinka nisfa ma faddaltahu bihi, rabin abin da ka karɓa ka mayar masa, sai a daidaita. Wai kun al'abdu bainakuma shataraini, sai bawan ya zamanto naku ne ku biyu. Wa in aba, idan kuma ya kiya, kana lillazi tamassaka bil kitabi rubu'u sahibihi. Idan bai yadda da haka ba, to sai shi wannan wanda bai karɓi komai ba, wanda bai ce a gabata masa da komai ba, sai ya zama ya mallaki rubu'in wannan mutumin abokin tarayyar tasa, allazi qata al mukataba, wanda ya karɓi wani abu a wajen shi wannan bawan wanda aka rubuta a fansa. Khalisan, sai bawan ya zamanto cikakken bawa ga wancan. Wa kana lahu nisful abdi, na'am, fa kana lahu nisful abdi, sai rabin bawan ya kasance nasa. Fa zalika salatu arba'in, kaso uku dama da yake da shi ne. Wa kana lillazi qata'a rubu'ul abdi, wancan kuma yana da 1/4 na bawan. To shikenan, wannan yana da uku, wannan yana da 1/4. Wannan mai ɗan kaɗan ɗin ya rasa, wannan mai rubu'in ya rasa. Ma'ana dai wannan ya haɗa da rabon wannan da na wannan duk ya riƙe. Yawwa, to shi ne. Wa kana lillazi qata rubu'ul abdi, 1/4 yake da shi. La'annahu, abin da yasa aka yi masa wannan hukuncin, saboda shi a baya ki an ya rudda samana rubu'ihi, ya ƙi ya mayar da kuɗin 1/4 can nasa, allazi qata alaihi, wanda ya ce a gabatar masa da shi akan zuri ko tsari na muqata'a. قال مالك في المكاتب يقاطعه سيده فيعتق ويكتب عليه ما بقي من قطاعته دينا عليه، ثم يموت المكاتب وعليه دين للناس. قال مالك فإن سيده لا يحاص غرماءه بالذي عليه من قطاعته، ولغرمائه أن يبدأوا عليه. قال مالك، إمام المذهب يتي في المكاتب، أتكم باوا da aka ɗaura masa fansa, yuqati'uhu sayyiduhu, wanda shugabansa zai nemi ya gabatar masa da wani abu, faya atiqu, sai ya yantu, wa yaktubu alaihi ma baqiya, sai ya rubuta masa abin da ya rage min qita'atihi, na kuɗin da ya nemi ya bashi. Ma'ana bai bashi kuɗin duka ba, sai ya bashi wani abu daga kuɗin qita'a ɗin nan. To sai ya rubuta masa shi dainan, ya ce bashi. Kaga kenan kamar ana son shi bawan ya yi maza maza ya samu kansa. To an yi wannan kenan, yana ta kiciniya ya biya. Sun mai mutul mukatabu, sai shi wannan ana cikin wannan sai ya rasu, ana bin sa wannan bashi. Wa alaihi dainul linnasi, a cikin wannan kiciniya da yake ta fita daga wannan kangi, yana da bashin da ake bin sa, akwai bashin mutane da suke bin sa. Qala Maliku, imamul mazhab ya ce, fa inna sayyidahu, shi shugaban wato mai wannan ubangijin wannan ba, la yuhasu, wato ba zai tahasa ba, ma'ana ba za a yi rarrabawa ba. Tahasa shine wato a adjust, wanda yake daraja ta kaza ya komo daraja ta kaza, a samu a daidaita. Ba zai wannan da gura ma'ahu, wato masu bin wannan bawan bashi ba, billazi alaihi min qita'atihi, da abin da ya karɓa daga wannan bawan. Wali gurama'ihi an yubadda'u alaihi, wato su masu bin sa bashi suna da damar da za su soma a kan wato haƙƙinsu. Ma'ana su in aka tashi da su za a soma, Ma'ana da haƙƙinsu za a soma. Amma ba za a ce shi wancan ya karɓi kaza tunda su suna bin kaza, shi kuma yana bin kaza, saboda haka ya karɓi kaza, saura kaza, saboda haka ta yi ma a ɗan tuntsuro shi a ce a karɓi nasa a ɗan kara masa. To duk wannan ba za a yi ba wannan. Sai a bar shi da nasa, su kuma shikenan sai ya zama suna neman haƙƙinsu a wajen bawa. Na'am. Sai wanne? Al'amru indana? Aha, to na ɗan kawai daga aha. قال مالك: ليس للمكاتب أن يقاطع سيده إذا كان عليه دين للناس فيعتق ويصير لا شيء له، لأن أهل الدين أحق بماله من سيده، فليس ذلك بجائز له. قال مالك: الأمر عند قال مالك إمام المذهب يتشي: ليس للمكاتب أن يقاطع سيده. Shi mukatabi ba zai iya yi wa shugabansa muƙata ba, ma'ana ya ce mai gida zan baka kaza, yawwa, ba zai masa wannan ba, shi ba zai iya wannan muƙata ba. Idan kana alaihi dainun linnasi, idan yana da bashi ga mutane, faya atiku ya yantu, wa yusiru la shay'a lahu, ya zama ba komai a tare da shi. Li'anna ahlad daini, domin su waɗanda suke bin sa bashi, a haƙu bi malihi, su suka fi cancanta da kuɗinsa, min sayyidihi, fiye da shugabansa. Falaisa zalika bijazin, ya ce to wannan ba halal ba ne, ma'ana ba za a yi haka ba. Rigimar da ya jawo dai tasa ce, ba za a ɗora wa mai gidansa ba. Na'am. Sai wanne? Na'am. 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 قال مالك: الأمر عندنا في الرجل يكاتب عبده ثم يقاطعه بالذهب فيضع عنه مما عليه من الكتابة على أن يعجل له ما قاطعه عليه، أنه ليس بذلك بأس، وإنما كره ذلك من كرهه لأنه أنزله بمنزلة الدين يكون للرجل على الرجل إلى أجل فيضع عنه وينقضه، وليس هذا مثل الدين، إنما كانت قطاعة المكاتب سيده على أن يعطيه مالا في أن يتعجل العتق، فيجب له الميراث والشهادة والحدود، وتثبت له حرمة العتاقة، ولم يشتري دراهم بدراهم ولا ذهبا بذهب، وإنما مثل ذلك مثل رجل قال لغلامه: ائتني بكذا وكذا دينارا وأنت حر، فوضع عنه من ذلك، فقال: إن جئتني بأقل من ذلك فأنت حر، فليس هذا دينا ثابتا، ولو كان دينا ثابتا لحاص به السيد غرماء المكاتبة إذا مات أو أفلس فدخل معهم في مال مكاتبته. نعم. Na ɗan kawai daga yana ɗan tsawo ne fa. A ƙala maliku imamul mazhab ya ce al'amru inda na lamari a wajenmu fin rajuli, a cikin mutumin da yake yukatibu abdahu, wanda zai yi wa bawansa, zai ɗaura wa bawansa fansa, suma yuqati'uhu, sannan sai ya nemi ya gabatar masa da wasu wani abu, bizahabi, da zinariya, Fa yadau anhu mimma alaihi min alkitabati, sai ya yafe masa abin da ya rage ragowa kuɗi na wannan ɗaura fansa. Ala an yu'ajjila lahu ma qata'ahu alaihi, akan ya gaggauta bashi abin da ya nemi ya bashi. Annahu laysa bidhalika ba'su, ya ce wannan bai da ba laifi akan wannan. Wa inna ma kariha zalika, an wasu sun karhanci, sun kyamaci wannan ne. Man kariha, wanda ya kyamaci abin, li'annahu anzalahu, shi yana ganin abin yana makwafin da manzilatin daini, magana bashi ce, kamar bashi ne aka dada karɓarsa, aka dada biyan shi da bashi. Wannan ina son magana na yi ta da farko ko? To, ya kullin rajuli alar rajuli, wani ne yake bin wani kuɗi ila ajalin, zuwa wani lokaci, fa yada'u anhu, sai shi wannan mai bin kuɗin ya ce da wanda ake bin kuɗin, wane ba ni kaza, na yafe maka kaza. Wayan kuduhu, ya nemi ya bashi kuɗin yanzu cash. Walaisa hadha misla daini, ya ce to ai wannan ba irin wannan bashin ba ne. Inna ma kanat qata'atul mukatabati, wannan qata'a ta mukataba, inna ma kanat qata'atul mukatabi sayyidahu, wannan mukatabar da shi mai bawa yake yi wa bawa, a wacce wannan shi mukatabin ya yi wa mai gidansa, ala an yu'tiyahu, akan ya bashi malam wasu kuɗi, fi an ya ta'ajjala al-itqa, saboda yancinsa ya gaggauta, wato ma'ana shine hikimar yinsa. Fa yajibu lahul mirasu, ya iya yin gado, a iya gadansa, ko ya iya dai yin gado, dan kuma ko ya fi menene zama bawa, ai za a buci, sai dai bai mallaki komai ba. Fa yajibu lahul mirasu, ya iya gado, wa shahadatu, kuma in wata rigima ta kama ya ba da gudunmuwa da ba da shaida, wal hudud, da kuma haddi a rinka yi masa na 'ya'ya. Wata zubuta lahu hurmatul ataqati, daraja ta yanci ta tabbata a gare shi. Walam yashtari darahima bi darahima, a'a, a fa lura masu suka wannan abun ba fa kuɗi ba ne aka siya da kuɗi. Yawwa, na ranta maka ₦10,000, shikenan, sai na ce to yanzu ba ni 5,000. Kaga na sai wancan da wannan. To ba irin wannan ba ne. Wancan ba za a yi shi ba. Na'am. Wala zahaban bi zahabi, ko kuma zinariya da zinariya. Wa inna ma masalu zalika, ya ce misalin wannan, masalu rajulun, kamar misalin mutum ne. Qala li gulami, sai ya ce da bawansa, itini bi kaza wa kaza dinaran, kawo man dinare kaza, wa anta hurrun, kai ɗa ne. Fa wada anhu min zalika, sai ya rage masa, ma'ana ya yafe masa abin da yake bin sa. Faƙali, sai ce, in ji ta ni bi aƙalla min zalika, ya ce kaga wani abin nan da na gaya ma, da yanzu yanzu nan za ka kawo min abin da bai kai haka ba, fa an ta hurrun, kai ɗa ne. Ya sa masa miliyan 1, sai ce to shi kenan na yafe maka 300,000. Ya ce amma da za ka kawo min 500,000 yanzu nan cash, to shi kenan magana ta wuce. Falaisa haza dainan sabita, ya ce wannan ba bashi ba ne tabbatacce. Walau kana dainin sabitan, to ai da bashi ne tabbatacce, waccan ƙariyar da ta gabata, lahasa bihi sayyidu gurama al-mukatabati, abin da hukuncin abin da ya gabata, to ai da shi ubangijin wannan bawan da aka yi magana wanda ya mutu ana bin sa bashi, to ai da sai ya yi muhasati da wato a yi adjust da shi da bayan, da sai a yi muhasati da shi. Wa idza mata, idan ya mutu, Au aflasa, wa iza mata, idan ya mutu, au aflasa, ko kuma ya wato aka kada masa ƙararrawa, fadakhala ma'ahu fi mali mukatabihi, sai ya shiga a cikin wato kuɗin wanda aka ɗaura masa fansa. Na jirahul mukatabi, wannan nukuda za ta yi bayani akan wato jirahul mukatab. A idan wannan ana magana ne akan idan mukatabi wato ya ji wa wani rauni, ko kuma a'a aka ji masa rauni. To akan wannan za a yi magana, wanda a wannan raunin da aka ji masa yana buƙatar diya. Don aka biya diyar, ya za a yi da ita? Yawwa. Qala malikun: ahsanu ma sami'tu fil mukatabi yajrahu ar-rajula jarhan yaqa'u fihi al-aqlu alayhi anna al-mukataba in qawiya ala an yu'addiya أقل ذلك الجرح مع كتابته أداه، وكان على كتابته، فإن لم يقو على ذلك فقد عجز عن كتابته، وذلك أنه ينبغي أن يؤدي عقل ذلك الجرح قبل الكتابة، فإن هو عجز عن أداء عقل ذلك الجرح خير سيده، فإن أحب أن يؤدي عقل ذلك الجرح فعل، وأمسك غلامه وصار عبدا مملوكا، وإن شاء أن يسلم العبد إلى المجروح أسلمه، وليس على السيد أكثر من أن يسلم عبده. قال مالك، إمام المذهب يتي: أحسن ما سمعت، ما في كان أبين نجي، في المكاتب، akan wanda aka ɗaura masa fansa, ya jarahur rajula, da ya rotsa wani mutum, ya rotsa wani mutum, ya fihi al'aqlu, wanda wannan rotse da ya yi wa wani yana buƙatar a biya diya. Annal mukataba, to hukuncin wannan maganar, shi mukatabin in ƙauya, idan dai yana da ƙarfi, an yi addiya akla zalikal jarhi, ya nemi abin da zai biya fansa, ma'a kitabatihi, tare da fafutukan neman abin da zai biya mai gidansa, ubangijinsa, to shikenan addahu, sai ya rungumi aikin ya tafi da shi gaba ɗaya, ya biya wannan, ya biya wannan. Wa kana ala kitabatihi, kuma yana nan akan kitabarsa, ma'ana yana nan akan neman fansarsa. Fa in lam yaqwa, idan ba ya da hali, ala zalika, a bisa ya rungumi wannan aikin biyu ya tafi da shi gaba ɗaya, to ba wata magana, faqad ajaza, kawai ya faɗa ruwa. Faqad ajaza, ya gaziya, ya koma ruwa. Wa zalika, ya ce annahu, shi yanbagi, ya kamata an yi addi aqla zalika, ya ba da wato fansar wannan abin, zalikal jar'i, wannan rotsan ko rauni da ya yi, qabla kitabati, kafin ya biya kuɗin fansa. Fa in huwa ajaza, idan ya gajiya, an ada'i aqli zalikal jar'i, ya kasa biyan kuɗin wannan raunin ko rotsan da ya yi wa wannan mutumin, to a nan abin da za a yi, khuyyira sayyiduhu, shi mai shi, ma'ana ubangijin nasa, sai a ce to wane, yaya za ka ke ganin za a yi? Ga bawan kadai ya ce wa wane ido.
Yaya za a yi? Ko ya balle masa ƙafa ko ya cire masa yatsa, ana neman kaza. Khuyyira sayyiduhu, sai a baiwa shi mai shi zaɓi. Fa in ahabba an yu'addi aqla zalika al-jarhi, idan ya ga zai biya wannan diyan ne, to ta kwana gidan sarki, gidan sauƙi. Fa'ala, sai ya biya kuɗin diya ya riƙe bawansa. Wa amsaka gulamahu, ya riƙe bawansa. Wa sara abdan mamlukan, sai ya zama bawansa kamar yadda shi da. Wa in sha, idan ya ga dama, an yusallima al-abda ila al-majruhi, ya miƙa wannan bawan zuwa ga wanda waɗanda ya yi musu rutse. Shikenan ya ce a'a, ba zan iya ba. Ya cire wa mutum ido, aka ce ya cire wa mutum ido, a to ku kama shi ku tafi da shi. Shikenan magana ta ƙare. Eh, ni ba zan ba abin da zan bayar. Sallamar abda, sai ba da wannan bawa shikenan ilal majruhi, zuwa wanda wato aka yi wa rotse. An yi sallima al'abda ila al-majruhi aslamahu, to sai miƙa shi. Walaysa ala sayyidi aktharu min an yusallima abdahu. To wannan fa ce damar ƙarshe wacce mai bawa zai iya yi. Eh, bai da wani abu da ko dai ya biya diya, ya biya wannan diyar wannan abin da aka yi, ko kuma ya miƙa bawa. To abin da kawai za a yi kenan. قال مالك في القوم يكاتبون جميعا فيجرح أحدهم جرحا فيه أقل. قال مالك: من جرح منهم جرحا فيه أقل قيل له وللذين معه في الكتابة أدوا جميعا أقل ذلك الجرح، فإن أدوا ثبتوا على كتابتهم، وإن لم يؤدوا فقد عجزوا، ويخير سيدهم، فإن شاء أدى عقل ذلك الجرح ورجعوا عبيدا له جميعا، وإن شاء أسلم الجارح وحده ورجع الآخرون عبيدا له جميعا بأجزهم عن أداء عقل ذلك الجرح الذي جرح صاحبهم. قال مالك إمام المذهب يتي من جرح ba shi ba ne. قال مالك إمام المذهب ya ce fil qaumi, a cikin hukuncin mutanen da suke bayi ne, sai suka haɗa kansu suka je wajen mai gidansu suna roƙonsa, yukatabuna jami'an, suna neman wato a ɗaura musu fansa baki ɗayansu. Fayajrahu ahaduhum jarhan fihi aqlun, ana nan sai ɗayansu yayi wa wani rotse cikin wa'annan wa'anda suka yi group, sai wani cikinsu yayi wa wani rotse. Shi rotsen nan yana buƙatar a biya kuɗi. Ƙala Malikun, imamul mazhab ya ce man jaraha minhum jarhan fihi aqlun, wanda yayi wa wani rotse daga cikin wa'annan bayan, kuma rotsen yana buƙatar a biya wasu kuɗi, wata diya. Ƙila lahu, to sai a ce da shi walillazina ma'ahu fil kitab, da waɗanda suka yi group suke neman a ba su fansa, addu jami'an aqla zalikal jarhi, baki ɗayanku ku haɗa kuɗi ku biya wannan rotsan da aka yi, diyar wannan abin da ɗan uwanku yi. Fa in addau, idan suka bayar suka ce to shikenan nawa ne, aka ce ai cire yatsa ne yayi, raƙumi 5 za ku bayar. Ala kitabatihim, a bisa wato wannan a sabatu, to sai su tabbata ala kitabatihim, a bisa wannan wato agreement, yarjejeniya ta cewa in sun gama biya za su zama 'ya'ya. Wa in lam yu'addu, idan ba su cika biya ba, ma'ana suka kasa biyan wannan diyar da wannan dan uwan nasu ya ja musu, to faqad ajazu, kawai su yi saranda.
Sun gajiya sun koma ruwa. Wa yukhayyiru ko wa yukhayyaru, duk zai iya haɗuwa. Sayyiduhum, shugabansu za a ba shi zaɓi. Fa in sha'a, in ya ga dama, adda aqla zalikal jarhi, ya biya wato wannan diya ta wannan bawan da ya je ya aikata, a biya diyarta. In ya ga dama sai ya biya wannan diyar. Na ɗan kau da gari fa. Wa raja'u abidan lahu jami'an, to dukkan sai su dawo bayinsa. Wa in sha, in ya ga dama, aslamal jariha wahdahu, sai ce a'a, waye wannan abun? Sai a ce wane ne, to sai ya kama sai ya miƙa musu. Waraja al-akharuna abidan lahu jami'an, su ma wa'annan maganar kitaba ta warware, sai su dawo wato suna matsayin bayi a wajensa baki ɗaya. Bi ajzihim, saboda gajiyawarsu, an adai aqli zalikal jurhi, sun kasa biyan diyar waccan ta'asa da dan uwansu yayi, allazi jaraha sahibuhum, wacce dan uwansu yayi. قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا أن المكاتب إذا أصيب بجرح يكون له فيه عقل، أو أصيب أحدهم من ولد المكاتبة الذين معه في كتابته، فإن أقلهم أقل العبيد في قيمتهم، وأن ما أخذ لهم من أقلهم يدفع إلى سيدهم الذي له الكتابة، ويحسب ذلك للمكاتب في آخر كتابته، فيوضع عنه ما أخذ سيده من دية جرحه. قال مالك، إمام المذهب ياتي: الأمر الذي لا اختلاف فيه، lamarin da babu saɓani a cikinsa, indana, a wajen malamanmu na Madina, annal mukataba, cewa wanda aka ɗaura masa fansa, idza usiba bi jarhin, idan aka yi masa rutsi ko kuma aka ji masa ciwo, yakunu lahu fihi aqlun, wannan ciwon da aka ji masa ana buƙatar a biya diya a kansa. Au usiba ahaduhum, ko kuma au usiba ahaduhum, ko kuma aka samu ɗayansu, wato aka ji wa ɗayansu rauni. Usiba ahaduhum, aka ji wa ɗayansu rauni, min waladi, aka ji wa ɗayan rauni, min waladil mukatabati, daga ɗan wanda aka saba wa fansa, allazina ma'ahu. Na zuwa na Allah. Afwan da Allah. Idza usiba bi jurhin, idan aka ji wa annal mukataba, cewa wanda aka ɗaura masa fansa, idza usiba bi jurhin, idan aka yi masa rotse, yakunu lahu fihi aqlun, wanda ake neman a biya diya a kansa. Aw usiba ahadun min waladil mukatabi, ko kuma aka taɓa ɗaya daga cikin 'ya'yan wanda aka rubuta masa wannan fansa, allazi ma'ahu fi kitabatihi, wanda yake tare da shi a cikin wannan fansar da aka ɗaura. To shikenan, idan aka je aka yi shari'a aka ba da diya, fa inna aqlahum aqlul abidi, abin da za a biya diya, diya ta bayi za a biya, fi qimatihim, a cikin kimarsu, wato kimar abin da za a bayar. Sai a ce to column na Ainihin bayi me aka ce a nan? Idan bawa ya cire wa mutum yatsa, to ya za a yi? To wannan shine sai da wannan za a aiki. Wa anna ma ukhiza lahum min aqlihim, abin da aka karɓa na wannan diyar, wato yudfau ila sayyidihim, za a miƙa shi ne zuwa ga ubangijinsu. Allazi lahul kitabatu, allazi lahul kitabatu, wanda ya ba da fansar. Wa yusabu zalika lil mukatabi, amma fa wannan za a sa lissafinsa lil mukatabi, ga shi wannan mukatabin. Ma'ana za a ce to ka ba da kaza, saura kaza. Fi akhir kitabati, a ƙarshen wato fansarsa. Fa yudau anhu, sai a sauke masa nauyin da ke kansa. Fa yudau anhu ma akhadha sayyiduhu min diyati jarhi, sai a sauke masa abin da ubangijin nasa ya karɓa na daga diyar raunin da aka yi masa ko kuma aka yi wa ɗansa. Ƙala Maliku, imamul mazhab, ya ce wa tafsiru zalika, ƙarin bayani akan haka, annahu, yadda lamarin da sha'anin yake, ka annahu katabahu, kamar misalin a ce ya ɗaura wa bawan nasa fansa ne ala 3000 dirhamin, a bisa dirhami 3000. Wa kana diyatu jarhihi, diyar wannan raunin da ya ci yayi, allazi akhadhaha, wacce ya karɓe ta, allazi akhadhaha sayyiduhu, abin da ubangijinsa ya karɓa na diyar raunin da aka yi masa ko aka yi wa ɗansa, alfa dirhamin, dirhami 1000 ne. Fa in addal mukatabu ila sayyidihi, idan shi wannan mukatabin ya bai wa ubangijinsa alfai dirhamin, dirhami 2000, fa huwa hurrun, to ya zama ɗa. Wa in kana alladhi baqiya alayhi min kitabatihi alfa dirhamin, idan abin da ya rage masa na kitabarsa dirhami 1000 ne, wa kana alladhi akhadha min diyati jarhihi alfa dirhamin, dirhami 1000 ya karɓa a wajen wancan raunin, faqad ataqa, shi ma nan ya riga ya yantu. Wa in kana aqlu jarhihi akthara mimma baqiya, idan wa in kana aqlu jarhihi, idan diyar raunin da aka yi masa aksara mimma baqiya, ya fi abin da ya rage, alal mukatab, a bisa shi wannan bawa, akhadha sayyidul mukatab ma baqiya min kitabatihi, wato shi shugaban wannan ubangijin wannan bawan sai ya karɓi abin da ya rage min kitabatihi, daga wannan wato kitabar tasa, wa ataka, shi wannan bawan sai ya zama ya yantu. Wa kana ma fadala ba'da ada'i kitabatihi, abin da ya rage, tunda dama kuɗin an ce sun fi haka, abin da ya rage bayan an fitar da na fansa, lil mukatabi, to sai a ba bawan. Wala bagi, bai kamata ba, an yudfa ila al mukatibi shay'un. Ina ganin haka ya kamata kuma da abokan, saboda mukatabi yasa mukatibi bai kamata ba shi wanda mai gidan a bashi wani abu min diyati jarhihi, daga diyar raunin da aka yi wancan, fa ya akuluhu, ya ci shi, wa yastahlikuhu, ya halakar da shi. Yawwa, abin da dai ake nema ya shine abin da ake nema shine kawai ya biya, a biya diya. To idan aka biya diyan nan, to shikenan magana ta ƙare. Amma a ce a karɓi wani abu, to wannan ba daidai ba ne. Na'am. Fa in ajaza, to idan shi bawan ya gajiya, raja ila sayyidihi a'wara, To sai ya dawo wajen shugabansa a awara, shikenan ya dawo da ido ɗaya, kuma asara ta samu mai gidan, mai ubangijin. Au maqtu alayhi, ko kuma mai yankakken hannu, au ma'dubal jasadi, ko mai tauyayyen jiki. Wa inna ma katabahu sayyiduhu ala malihi, shi mai ubangijinsa ya rubuta masa fansa ne akan kawai ya kawo masa kuɗi, wa kasbihi, da kuma tsororin da zai yi. Walam yukatibu, bai daura masa fansa ba, ala an ya akhudha thamana waladihi, akan wai ya je ya tura ɗansa mota ta taho a kada ɗan aji masa ciwo ya kawo masa kuɗi. Wala ma usiba min aqli jasadihi, ko kuma ya je shi kenan in ya ji ciwo, abin da ya ji ciwo diya ta fi tsada, shi kenan a kawo masa kuɗin diya. Ba don wannan ba ne, ya tura shi ne ya je ya aiki ya samo kuɗi ya kawo masa. Bai a kuluhu wa yastahlikuhu, ya ci kuɗin ya halakar da shi. Walakin sai dai aqlu jirahatul mukatabi wa waladihi, a diya ta raununnuka wanda aka jiwa shi mukatabi wanda aka ɗaura masa fansa da na ɗansa ko ‘ya'yansa, allazina wulidu, wayanda aka haife su, fi kitabati, a yayin wato da ake ɗaura masa fansa, au kataba alaihim, ko kuma ya ɗaura masa fansa, aka ɗaura masa fansa tare, to yudfa'u, wannan ana miƙa su ila sayyidihi, zuwa shugabansa ne. Wa yuhsabu zalika, ana lissafin wannan ne fi akhir kitabati, a ƙarshen kitabarsa. Ma'ana za a yi lissafi abin da ake bi a tabbatar da cewa abin da aka karɓa ɗin nan an sa shi cikin lissafi. Bai'ul mukatabi, bai'ul mukatabi. Wannan nukɗa za ta yi bayani akan wato sayar da shi mukatabi. قال مالك: إن أحسن ما سمع في الرجل يشتري مكاتب الرجل أنه لا يبيعه إذا كان كاتبه بدنانير أو دراهم إلا بعرض من العروض يعجله ولا يؤخره، لأنه إن أخره كان دينا بدين، وقد نهي عن الكالئ بالكالئ. قال: وإن كاتب المكاتب سيده بعرض من العروض من الإبل أو البقر أو الغنم أو الرقيق، فإنه يصلح للمشتري أن يشتري بذهب أو فضة أو عرض مخالف للعروض الذي كاتبه سيده عليها، يعجل ذلك ولا يؤخره. قال مالك، إمام المذهب يتي: إن أحسن ما سمعت، mafi kyan abin da na ji, fin rajuli, a cikin hukuncin mutumin da yake yashtari mukatabar rajuli, zai sayi wato wanda mutum ya ɗaura masa fansa, wato za ka siye shi. To, annahu la yanbaghi, ya ce wannan bai kamata ba, idza katabahu bidananira, idan dai ya ɗaura masa fansa ne akan kuɗi, to a ce ai wannan, illa bi ardin, illa bi ardin, sai dai idan da urula ne. Na to na dan kawo daga ne ko a annahu shi la yabi'uhu, ba zai sayar da shi ba, idza kana katabahu, yawo to idza kana katabahu bidananira aw darahima, idan ya kasance ya ɗaura masa fansa ne, ma'ana sun yi cewa dinarori zai kawo masa ko kuma darahimai, to wannan ba za a ce a sayi wannan ba.
Illa bi ardin min al-urudi, sai dai da wata urula daga cikin kayayyaki haja, yu'ajjiluhu, da zai gaggauta bayar da ita, wala yu'akhiruhu, ba zai jinkirta ba, ma'ana ya ba da urula akan shi wannan bawan. La'annahu in akharahu, domin idan ya jinkirta ba da wannan abin da yake neman ya sai wannan mukatabin, to lamarin ya zamanto dainan bidainin, bashi ne, wato aka biya shi da bashi. Wa qad nuhiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yayi hani, an yi hani anil kali bil ka'ili, wato a sai bashi da bashi. Kala ya ce wa in katabal mukatabu mukataba sayyiduhu, idan Ubangiji ya ɗaura wa bawansa fansa da abdin da urula, ma'ana haja, min al'urudi, misali min al'ibili, raƙumi ne, ya ce raƙumi za ka kawo man kaza, awil baƙari, awil ganim, ko kuma tumaki, shanu ko kuma tumaki, awil raƙiƙi, ko kuma bayi kaza za ka so man. Fa innahu yasluhu, idan urula ce wannan ya inganta, lil mushtari, ga wanda zai saya, an yashtariyahu, ya saye shi, bi zahabin, da zinariya, aw fiddatin, ko azurfa, aw ardin mukhalifin lil urudi, ko wasu kayan da suka saba wa'annan kayan, allazi katabahu, wanda aka ɗaura wa bawan fansa da su, wanda shi shugaban ya ɗaura masa fansa da su, katabahu sayyiduhu alaiha, yu'ajjilu zalika, amma shi ma idan za a yi sai a gaggauta bayar da wannan kayan ko ɗaya daga cikin waɗannan ababen waɗanda aka faɗa. Wala yu'akhiruhu, kada ya jinkirta shi, saboda kada a faɗa kwarin da aka yi bayani ɗazun. قال مالك: أحسن ما سمعت في المكاتب أنه إذا بيع كان أحق باشتراء كتابته ممن اشتراها إذا قوي أن يؤدي إلى سيده الثمن الذي باعه به نقدا، وذلك أن اشتراءه نفسه عتاقة، والعتاقة تبدأ على ما كان معها من الوصايا، وإن باع بعض من كاتب المكاتبة، وإن باع بعض من كاتب المكاتبة نصيبه منه، فباع نصف المكاتب أو ثلثه أو ربعه أو سهما من أسهم المكاتب، فليس للمكاتب فيما بيع منه شفعة، وذلك أنه يصير بمنزلة القطاعة، وليس له أن يقاطع بعض من كاتبه إلا بإذن شركائه، وأن ما بيع منه ليست له به حرمة تامة، وأن ما له محجور عنه، وأن اشتراءه بعضه يخاف عليه منه العجز لما يذهب من ماله، وليس ذلك بمنزلة اشتراء المكاتب نفسه كاملا، إلا أن يأذن له من بقي له فيه كتابة، فإن أذنوا له كان أحق بما بيع منه. نعم. قال مالك، إمام المذهب يتي، إمام المذهب يتي: أحسن ما سمعت، mafi kyan abin da na ji, minal mukatabi, daga wanda aka ɗaura masa fansa, annahu idza bi'a, shi idan aka sayar da shi, in dai har za a sayar da shi, kana a haƙa, shine mafi cancanta, bi ishtira'i kitabatihi, shi ya fi kowa cancanta da ya sai wannan kitabar tasa, ma'ana ɗaura masa fansar. Na'am. Mimman ishtaraha, akan duk wani wanda zai saye ta, shi ya fi kowa cancanta. Idza qawiya, idan yana da damar da za a yi masa wannan alfarmar.
Ko kuma idan idza qawi, idan yana da hali an yi addiya ila sayyidi zamana, in zai iya biyan mai gidan nasa, to shi ya kamata ya siya. Allazi ba'ahu bihi na kadan, wanda ya sayar da shi kuɗi hannu. Wa zalika, ya ce abin da yasa anna ishtira'ahu, sayansa, nafsahu, kansa, shi ya sai kansa, ataqatun, yanci ne. Wal ataqatu, yanci, tubaddau, ana soma ta ne alama kana ma'aha, akan abin da ya kasance tare da ita, minal wasaya, na daga wato magana ko kuma wasici, abin da aka amince ake son za a yi. Wa in ba a ba'adu man kataba al-mukataba, idan ba'adu man kataba al-mukataba, shashan wanda ya rubuta wa bawa fansa, ya sayar da nasibahu, rabansa, minhu, akan wannan bawan. Ma'ana yana da bawa, an ɗaura masa fansa, yana da rabin bawan, sai ya sai da wannan rabin, to akan sai yake magana. Fa ba a nisfu, misali, fa ba a nisfin mukatabi, ya sayar da rabin mukatabi da yake shi yake da shi, au sulusahu, ko sulusinsa, au rubu'ahu, ko rubu'insa, au sahaman, ko kuma wani rabo, min ashumil mukatabi, daga rabon wannan mukatabi. Falaisa lil mukatabi, to shi wanda aka ɗaura wa fansan ba ya da wato shuf'atun, ba ya damar riko da shuf'a fi ma bi amiru, akan abin da aka sayar daga cikinsa. Ya ce yana riko da shuf'a, ba zai iya wannan ba. Wa zalika, ya ce wannan, annahu yasiru, zai zama bi manzilatil qata'ati, kamar misalin gabatar da wasu kuɗi ne. Walaysa lahu an yuqati'a ba'd man katabahu, kuma ba zai iya yi wa wanda ya yi masa mukataba ba ya nemi shashen wannan kuɗin a wajensa, illa bi iznin shuraka'ihi, sai da izinin waɗanda suke abokanan mallakarsa. Wa anna ma bi minhu, abin da aka sayar daga cikinsa, laysat lahu bihi hurmatun, ba ya da yanci a kansa ta matin cikakkiya. Wa anna ma lahu, kuma kuɗinsa, mahajurun, shi a tsararre ne, abin tsarewa ne akan kuɗinsa. Wa anna ishra'ahu ba'dahu, ya sai shashen sa yana bawa, yukhafu alayhi minhu al-ajzu, ana jin ya kasa iya cika ainihin biyan ita wannan fansa da aka ɗaura masa, lima ya zahau min mali, saboda abin da zai tafi na kuɗinsa da ya tara. Walaysa zalika bi manzilatil ishra'il mukatabi nafsahu. Kaga wannan in an fahimce shi ya zama wato bai zama daidai da shi mukatabi ya sai kansa cikakke ba, kawai ana bin sa zai biya. Illa an ya'zan lahu man baqiya lahu fihi kitabatun, sai dai idan waɗanda suke da kitaba, suke da ɗaurin fansar, sun masa izini a cikin haka. Fa in azinu lahu, idan sun masa izini, kana haƙa biman bi'a minhu, shine mafi cancantar wanda za a siyarwa. قال مالك: لا يحل بيع نجم من نجوم المكاتب، وذلك أنه غرر، إن عجز بطل ما عليه، وإن مات أو أفلس وعليه ديون للناس لم يأخذ الذي اشترى نجمه بحصته مع غرمائه شيئا، وإنما الذي يشتري نجما من نجوم المكاتب بمنزلة سيد المكاتب، فسيد المكاتب لا يحاص بكتابة غلامه غرماء المكاتبة، وكذلك الخراج أيضا يجتمع له على غلامه، فلا يحاص بما اجتمع له من الخراج غرماء غلامه. قال مالك، إمام المذهب يتي: La yahillu bai'u najmin, baya halitta a sayar da wani kawo kuɗi, ma'ana dunkulen kawo kuɗi, to baya halitta a saye shi min nujumil mukatabi, daga kawowar wanda aka ɗaura wa fansa. Wazalika, ya ce wannan annahu gararu, ai wannan sayan kifi ne a ruwa, ma'ana haɗari ne. In ajaza, idan ya gajiya, shi bawan ya gajiya ga barin ya iya fansar kansa, batsala ma alaihi, duk tsarin da aka yi ya rushe. Wa in mata, idan ya rasu, au aflas, ko kuma aka kada masa ƙaraurawa, wa alaihi duyunun, yana da basussuka linnasu ga mutane, lam ya akhudhi allazi ishtara najmahu, wanda ya sayi kawo kuɗin nasa, to fa ba zai iya karɓa bi hissatihi, wato rabban kuɗinsa ba, ma'agura ma'ihi, tare da masu neman bashi nan ba zai iya samun komai ba. Wa inna allazi ishtara, wa inna allazi yashtari najman, wanda yake sayan kawo kuɗin bawa da aka daidaita ya rinka kawowa, min nujumil mukatib, daga wato kawo kuɗi na shi wanda aka ɗaura masa fansa, bi manzilati sayyidil mukatabi, yana matsayin wato shugaban shi wanda aka ɗaura wa fansan ne. Fa sayyidul mukatabi, wanda aka ɗaura wa fansa, shugaban wato wanda aka ɗaura wa fansa, la ya hasu, ba zai yi wato adjust, wato ba zai tahasi ba, wato ma'ana daidaitawa a ko a gutsutsura, ba zai a gutsutsura ba, bi kitabata gulamihi, da fansar bawansa, gurama al-mukatabi, masu bin bawan bashi, ba za a yi wannan da shi ba. Wa kadhalika al-kharaju, hakanan wa kadhalika al-kharaju aidan yajtami'u lahu ala gulamihi, hakanan idan ana neman wato kuɗin ƙasa a kan shi yaron nasa da suka haɗu a kansa, fala ya hasu, shi ma nan ba zai yi irin wannan muhasab ba, bima ijtama'a lahu, da abin da ya taru a kansa, min al-kharaji, wato na kuɗin ƙasa ko kuma kuɗin da aka yi za a rinka biya, da gura ma'ahu, waɗanda suke bin sa bashi, gura ma'a gulami, waɗanda suke bin bawansa bashi, duk ba za a yi wannan da shi ba. Kana Maliku, Imam mazhab, ya ce la ba babu laifi da an yashtari al mukatabu, shi mukatabi babu laifi ya iya sayan kitabatahu, wato ɗaura masa fansa, bi ardin, da urula, au bi ainin, ko da kuɗi, mukhalifin, wanda ya saba, lima kutiba, ga abin da aka ɗaura masa fansa, bihi, da shi, min al aini, daga ainin kuɗi, aw al ardi, ko urula, aw ghairi mukhalifin, ko wanda bai saba ba. Ma'ana ala ayyi halin zai iya yin haka. Mu'ajjalin aw mu'akhkharin, yanzu kuɗi cash ko kuma ajala. Qala Maliku, imamul mazhab, ya ce fil mukatab, a cikin wanda aka ɗaura masa fansa, ya haliku, sai ya zama ya rasu, waya turuku umma waladin, sai ya bar ummu waladin, wato matan da bai wanda ya sadaka da ita, wa auladan, da 'ya'ya, lahu, gare, sigaran ƙanana, minhum, min ha, daga ita wannan baiwar tasa, aw min gairi ha, ko daga watanta. To fala ne fala ya qawawuna ala sa'i, fala ya qawawuna ala sa'i, wa'anda ba sa iya, ba su da ƙarfin da za su je su yi aiki wanda za su fansar da kansu. Wa yukhafu alaihimul ajzu, ana jin tsoron in ma aka ɗaura musu kitaba su gajiya, an kitabatin, ga iya su biya kuɗin. Ƙala, ya ce tuba'u ummu waladi abihim, za a sayar da ita wannan baiwar ta ubansu, idza kana fi saman ha ma yu'addi bihi anhum, idan kuɗin nata in aka sayar zai iya fansar da su. A jami'u kitabatin yawa ummahum ko a idan tuba'u, za a sayar da ummu walad abihim, ba matar babansu, idza kana Fi samaniha, idan dai har kuɗin da aka sayar da ita a iya samun ma yu'addi anhum, wato abin da zai iya ba su a jami'u kitabatihim, abin da ake nema na ɗaura musu fansa. Kitabatihim ummahum ko? Yawwa, wato idan abin da aka ɗaura wa babar tasu fansa zai iya fansar da su, au ghaira ummihim, ko kuma watan babarsu daga cikin abin da shi baban nasu ya bari, yu'addi anhum, ya iya sa su zama ƴaƴa, wa yu'taquna, a ƴanta su, la'anna abahum, domin babansu kana ya kasance la yamna'u bai'aha, ba zai hana sayar da ita ba, idan khafa al'ajaza an kitabatihi, idan ya ji tsoron ya gajiya ga barin a daura masa fansa da aka yi. Fa haula, to wa'annan ma idza khifa, idan aka ji tsoron al'ajzu gajiyawa alaihim akan su, bi'at, sai a sayar da ummu walad abihim, matar wato baban su sadaka. Fa yu'adda anhum, sai a biya kuɗin wato ainihin fansarsu, thamanuha, da kuɗinta. Fa in lam yakun fi thamaniha ma yu'addi anhum, idan aka ga idan aka sayar da ita ma ba zai iya biyan kuɗin diyarsu ba. Walam taqawa hiya, walam taqawa hiya, ita kuma ba za ta ba ta da ƙarfi, walahum, su ma haka ba su da ƙarfi saboda ƙanƙanta, ala sa'i, a bisa aiki, raja'u jami'an raqiqan li sayyidihim, gaba ɗayan sai su koma ruwa, su zaman bayi ga shugabansu. Na? Na? To wannan ne da makaranta, wanda muka karanta nan ne, fa in lam yakun fi thamaniha shine. To li'anna abahum yana can ba, li'anna abahum kana la yamna'u bai'aha. A ci gaba? In ci gaba? Na ɗan kawo wallahi labarin kare ne ko irin nan? Eh? A'a. Wallahi na kasa ganin sa. Na? To ko mu biyo shi? To qala malik, Imam al-mazhab ya ce fil mukatabi, akan wanda aka ɗaura masa fansa, ya haliku, sai ya zama ya rasu, waya turuku umma waladin, ya zama ya bar kuyangarsa wacce ta haifa masa ‘ya'ya, wa auladan lahu sigaran, yana da wasu ‘ya'ya ƙanana, minha, daga gare ta ne, au min ghairiha, ko daga watanta ne, ala ayi halin da yana da ‘ya'ya ƙanana. Fala ya qawawuna, ba sa da ƙarfi, ba su da hali ƙarfi ala sa'i, a bisa yin aiki da za su fanshi kansu. Wa yukhafu alaihimul ajzu, ana jin tsoron gajiyawa a kansu ko tare da su, an kitabatihim, idan aka ɗaura musu fansa ba za su iya kai gaci ba. Kala ya ce tuba'u, imamul mazhab ya ce abin da za a yi saboda warware wannan matsalar, tuba'u ummu walada abihim, sai a sayar da ita wannan Ummul walada ɗin. Idza kana, to a nan ne ko? To wato kila wasalin ne bai daidai ba ko? Idza kana Samanuha, amma na ba haka ya samun ba. Eh? Yau to yawa idza kana fi samaniha, to jari da majaruri ko ga kana. Idza kana fi samaniha ma yu'addi anhum, ma yu'addi anhum. Yawwa, to yayi kyau, to na abin nan. Idza kana fi samaniha ma yu'addi bihi anhum, ma yu'adda kuwa, ma yu'adda kuwa. Idza kana fi samaniha, idan kuɗin da aka sayar da ita, ma yu'adda bihi anhum, zai zama yayi kyau abin da za a biya musu baki ɗayansu, jami'u kitabatihim, wato baki ɗayan abin da zai a kitabatin, wato kuɗin fansansu. So ummahum. So inna fi zalika la'ibratan. Ban na? Okay. To, a to sai su gane, sai su gane. Yawa, to yayi kyau kare, yayi kyau kare. Ummuhum kanat aw ghaira ummihim, sai zai gane. Sai wato ita ɗazun ummahum ɗin nan sai na haɗo ta da wannan, ko ba haɗe suke ba? Ba haɗe suke ba, ai ba haɗe suke ba. Wannan daban, wannan daban. Yayi kyau, yayi kyau. A ummahum kanat aw ghaira ummihim, daɗa baba su ce su wa'annan yaran ko watanta ce. Yu'adda anhum, yu'addi ne ko yu'adda? Yu'adda anhum, sai a biya musu kuɗin fansarsu, wa yu'taquna, kuma a 'yantar da su. Li'anna abahum, domin babansu, kana la yamna'u bai'aha, baya hana sayar da ita, idza khafa al'ajza an kitabatihi, idan ya ji tsoron gajiyawa ga barin wato kitabarsa. Fa haula wa'annan idza khifa alaihim al'ajzu, idan aka ji tsoron gajiyawa a tare da su, to bi'at ummu waladi abihim, sai a sayar da wato babar, wato ummu walada, kuyanga wacce ta haifa masa 'ya'ya. Fa yu'adda anhum thamanuha, sai a biya musu kuɗin fansarsu da kuɗin da aka sayar da ita. Fa in lam yakun fi thamaniha ma yu'adda anhum, idan a cikin wato kuɗin da aka sayar da ita ba zai iya biya ba, walam taqawa, ita kuma ba ta da ƙarfi, hiya ita, walahum, ko kuma su, ala sa'i, a bisa yin aiki, to abu ya ɓaci. Raja'u jami'an raqiqan, sai su dawo a bayi a wajen lisayidihim, ga shugabansu, da ita da su gaba ɗaya. Kana maliku, imamul mazhabi, ya ce al'amru indana, lamari a wajenmu, fil ladhi yabta'u kitabatal mukatabi, a cikin wanda zai sayi kitabar mukatabi, summa ya haliku, sannan shi wanda aka sai kitabar tasa, ya halikul mukatabu, sai ya zama ya rasu, qabla an yu'addi kitabatahu, kafin ya biya kuɗin abin da ake nema a wajensa, annahu yarithuhu alladhi ishtara kitabatahu, wanda ya sai kitabar tasa shi zai gaje shi, shi zai gaje shi. Wa in ajaza, idan ya gajiya kuwa, falahu raqabatuhu, to idan ya gajiya sai ya dawo ya zama bawansa. Wa in addal mukatabu kitabatahu, to idan shi mukatabin ya biya abin da aka ɗora masa bayan wancan ya saya, Yawa bancan ɗorin ɗosanan an warware. Ila allazi ishtaraha, ga wanda ya saye ta, wa ataqa, kuma aka yanta shi, fa wala'uhu, to jibincin lamarinsa, lillazi ataqa kita aqada kitabatahu, yana ga wanda ya kulla wato kitabar tasa, wato na farko kenan. Laysa lillazi ishtara kitabatahu, ba wanda ya sayi kitabar tasa ba, min wala'ihi shay'un, ba yi da komai, ba yi da wani abu na daga wato wala'insa. Saboda mi? Saboda idan muka duba muka kuma tuna da hikimar musulunci ta cewa wannan wala'i wata hikima ce ta sama wa bawa dangi, a ce ga famalansa. To wannan ɗorin ɗosanan da wancan wanda aka saye shi a wajensa, wanne ne ya fi dahir? Ai wancan ya fi. Kamar misalin mutum ne ya sai mota daga kamfani, a rubuta sunansa, kila ma zamanin abin nan technology har ma a ɗau hotonsa, to shi kuma ya sayarwa wani. To a ce misalin bawa ne, da wannan wanda ya saye ta na farko da wanda ya saye ta, kaga idan za a ce motar wace ce, kaga a dangana ta da wannan ai ya fi mutunci wajenta fiye da a ce a dangana ta da wannan da ya saye ta daga da tourist. To nake ganin saboda mun zo babi sai mu tsaya. To yan uwa, ga azumi na Ramadana, abinda na gaya mana jawabin farko shi yake wakana. Ramadana dai ba tafiya yake ba, a'a, gudu yake yi. To kuma ka iya cewa karcak. Yawwa, domin yau nake ganin yau mun yi azumin kai na nawa? In Allah ya yarda za mu kai na 11. To kwanan nan fa muke maganar, yau mun ɗauki na farko. To jama'a, abin da nake so in tuna mana yau, na taɓa tuna mana cewa wannan azumi da Allah ya ɗora mana ba dan ya more ba ne, kuma ba dan ya takura mana ba ne. A'a, akwai abubuwan da Allah yake so su fito fili. Akwai wani abu da ake cewa sultanul adati. Wannan sultanul adati bai kamata ya sarrafa ɗan adam ba. Ka san misalin sultanul adati? Kamar allaro ne. Ka san akwai Allah, to kuma akwai allaro. To allaro ya kamata ya juya ɗan adam? To ai ko yana juyawa. Yawwa, allaro yana juya ɗan adam, amma bai kamata ba. Wanda ya kamata ya juya ɗan adam, Allah. To akwai sultanul ada, yana juya ɗan adam. Allah yana son ya nuna mana sultanul ada shirme ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu shan giya, ya hana mu ƙarya, ya hana mu cutar da 'yan uwanmu, ya hana mu shan abin da zai cutar da mu. Abubuwa da yawa dai masu kyau da marasa kyau. To duk Allah ya yi hana mu, ya ce awa 12, wasu ma abin yakan kai har awa 10 kaza. Dan yanzu jiya aka nuna mutanen Rasha, daren nasu ɗan mitsil ne, ranar tafi yawa. Da sun kwanta sai gari ya waye, amma suna nan suna azumin haka. To abinda Allah yake so mu gane a nan shine, idan Allah ya ce a bar abu, in ana so za a iya bari, amma in aka ga dama za a iya cewa ba za a iya bari ba. Yanzu misali, mutumin da goro ya zamanto masa alaƙaƙai, zai ci goro da rana?
To a cikin awa 24, idan dai har za ka iya hana kanka cin goro awa 24, ka yi awa 12, to ai babu shakka raguwa za ka iya hana kanka. Da baka ci ba da rana awa nan 12, me ya same ka? Babu. Haka nan misali mutumin da ke shan taba, wanda yake shan taba, sigari ko gari, amma ya samu awa 12 bai sha ba, ragowan ma ya iya ƙin sha, domin inda zai cutu awan nan 12 da ya yi da rana, to ai da ya cutu. Awa nawa ne muke azumi ne? Awa 13, 14. Yawwa, to awan nan 14 da mutum zai yi bai sha sigari ba, to ai inda zai cutu da ya cutu. Mutumin da zai sha giya awa 14, an ce kada ya sha ko bai sha ba, kuma ya haƙura ya kai azumin, kaga ashe ragowa ma in ya ce ba zai sha ba, abin da zai same shi. To wannan abin da Allah yake so mu gane, sultanul hawa ko sultanul ada ake cewa da shi, ba yi da kowane irin tasiri. Kamar allaro ne, allaro ne, in ka bari allaro sai ya wahala kai, amma kuma shirme ne, babu shi. Amma mutane za su iya ba da kansu su dinga allaro ya rinka juya su, amma Allah ba zai juya su ba. To saboda haka sultan al'ada. Na biyu, ya kamata mu gane azumin nan yana daga hikimar da ake so mu gane, ba mujarradin shan yunwa ba ne kawai. A'a, ɗan adam zaman lafiya shi zai yalwace shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wato fitina, mutuwa ta fi fitina ƙwarzabar ɗan adam. Ma'ana rashin zaman lafiya yana ƙwarzabar ɗan adam fiye da mutuwa. Saboda haka zaman lafiya ɗin nan an sa mu yi azumi ne mu kwana 30 ba ma rigima da kowa. Duk wanda ya taɓa mu sun ce ai azumi muke, ai azumi muke. Kaga ana mana training na kwana 30 ba ma maganar banza, ba ma kallon banza, ba ma tunanin banza. A cikin kwana 30 ɗin nan idan muka zama haka, to idan watan ya fita, in dai mun trainantu, mun fahimci abin da ake mana training, to in Allah da ko za mu miƙa. Idan ba mu wata 12 a haka ba, to aƙalla za a yi wata 6. Amma yanzu me yake faruwa? Idan aka ce la'asar ta so mai yi, in kana bakin hanya za ka ga mutane ana ta yawan fada. Abinda za a yi haƙuri na sekon ɗaya, sai ga ana cusa ashar, ana cire riga, ana neman za a yi dake-dake. Ba na zaton mujarradin yunwa ce. Idan kuma yunwa ce, to yunwar tana wato ma'ana mun kasa fahimtar me yasa aka ce mu sha yunwar. Ai an ce ka sha yunwan ne saboda idan akwai wani abu ma da yunwa take sawa, to an ce wannan abun ka kauce masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in sha ta mahumru'un aw qatalahu falyaqul inni mru'un sa'im, inni mru'un sa'im. Idan wani mutum ya zo ya cici ma mutunci, ya lallakuce maka hanci, kaga dai neman rigima kenan ko? Ko kuma ya nemi ku yi rigima sosai, ka ce da shi wane, ni azumi nake, ni azumi nake. Ba ai kaga a nan me ake so da azumi? Mai azumi ya zamanto mutum mai lafiya, mai zaman lafiya da dukkan bayan Allah. Abu na uku, azumin watan Ramadana ana buƙatar mu yi tunane akan 'Yan uwanmu waɗanda Allah yake jarabtar su da wata musiba ta yau da kullum. Yanzu akwai mutumin da yake za a ga cewa abincin safe a wajensa da shi yake kwana, ma'ana da zilluminsa yake kwana, ko gobe mai za a ci, saboda daddaren wanda aka samu da daddaren aka cinye shi, kuma in gari ya waye dole sai an ci, babu. Da rana zillumin ya za a yi, ko me za a ci, ko me za a ci ake yi. In dare haka haka fa rayuwar take, awa wato wata 11 duk a haka mutum yake. Sannan kuma ga ƙari, wani ƙarin ibtila'i shine sallah. Sallan nan idan ta doso, duk ɗan adam so yake ya canja rigar da zai sa, duk magidanci so yake ya canja miyar gidansa, duk mai mace so yake ya bata wani abin da yake za ta canja kayan sawarta, duk mai 'ya'ya so yake ya tanadar musu abin da za su yi bikin sallah. To wannan baya da shi, kuma ga sallar ta zo. To kaga mai Allah yake so a nan, wanda baya da matsalar abinci na shekara ko shekaru, wani ba dan da Allah ya ce a yi azumi ba, yunwa ta saƙon ɗaya ba zai sha ba. Domin ban ce da kai sutan gidansa ba, a'a, a ɗakin sama kwalla-kwalla ta dambun nama ba za ta girgu ba, lemu-lemu yana nan. Saboda haka koda wata yunwa ce irin ta daɗin nan mai gitowa, to ƙaryarta ta sha ƙarya. Ta saƙon ɗaya yunwa ba zai ji ba, ba dan da Allah ya ce azumi ba. To ire-iren waɗannan su tuna da waɗanda suke kwana da zillimin ko da safe mai za a ci. Sannan ko mu gane cewa marasa shi kala biyu ne, marasa shi kala biyu ne. Akwai wasu da Allah ya laƙaba wa suna sa'ilu, akwai ƙali'u. Akwai mutumin da zai iya roƙo, akwai wanda ba zai iya roƙo ba. To duk waɗannan ana son a lura da su a lokacin azumi. Wannan yana daga cikin muradin Allah da ya ɗora mana azumi, amma Allah ba morewa yake ba dan ɗora mana azumi ko kuma ya wahalar da mu. A'a, wannan karatun da shi da ire-irensa ake so mu fahimta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.